Bismillahirrahmanirrahim. Wata soyayyar kashi na biyu. Tana isa ƙofar shagon nasa ta shiga bugawa da ta ga ɗakin a kulle. Daga cikin kuma ta ji ya ce, "Waye?" Fatima ta ce, "Ni ce Fatimanka." Dogon tsaki ya ja kafin ya buɗe mata, binta da kallo ya yi kuma yana hararta da jajayen idanuwansa waɗanda saboda shaye-shaye suka zauna a haka. Shiga take da wuya kam ta ga wata budurwa kwance akan katifarsa tana danna waya. Zuciyarta ta ji ta kuma mata zafi, matsanancin kishin Alkamis ya kama ta. "Alkamis, wace ce kuma wannan?" Ta yi magana cikin fushi. Ɗauke ta da mari Alkamis ya kafin ya ce, "Dan uwarki, zamanki nake yi da yasa da zaki min kuma wannan tambayar?" Fatima da idanunta suka fara kawo hawaye ta ce, "Ba haka bane ba, amma ai ka san ina son ka kuma ba zan jure ganin wata tare da kai ba." Dogon tsaki ya ja kafin ya juya ga wannan budurwar ya ce, "Ke da Allah tashi ki tafi, zan neme ki." Amma Alkamis, budurwar ta magana yayin da kuma Alkamis ya katse ta da cewa, "Na ce ki ware kawai, zan neme ki." Yunƙuri budurwar ta shiga yi, oke kunkuni budurwar ta shiga yi kafin ta fice daga shagon tana hararar Fatima, ita ma Fatima tana hararta. Bayan fitar ta, Alkamis ya mayar da ƙofa ya rufe, ya dawo inda Fatima take, kallon wulakanci ya bi ta da shi kafin ya ce, "Dan ubanki, me ya sanya ba za ki zo da wuri ba sai yanzu?" Idanun Fatima da har sun sannan ba su daina kawo hawaye ba. Ta buɗe baki ba tare da ta kalle shi ba, balle ma ta san halin da fuskarsa take ciki. Ta ce, "Ka yi haƙuri, wallahi yanzu ma da ƙyar na ɓallo na fito." Alkamis ce, "Da Allah yi min shiru, sai shegen kilbibi da an yi abu sai ki ce wai wani a yi haƙuri. To da haƙurin ta mutu, sadakan nawa kika bata? Ni dai don Allah Alkamis, ka yi haƙuri don Allah." Fatima ta sake faɗa cike da raunanniyar muryarta. Dogon tsaki ya ja tare da kuma jan hannun nata suka zauna akan kujerar da take tsakiyar ɗakin guda ɗaya. Haka suka zauna kamar kurame, ba wanda ya yi wa wani magana. Can dai kuma sai Alkamis ɗin ya kalle ta ya ce, "Wai ke da Allah ba zance kika zo ba?" Fatima ita ma ta kalle shi ta ce, "Eh, zance na zo mana." Alkamis ta ce, "Amma kika sa ni a gaba baki magana sai ka ce jaka." Wasu hawaye ne suka sake zubo mata, ta ce, "Ka yi haƙuri to." Harara Alkamis ɗin ya watsa mata tare da kau da kai. "Alkamis, ina son ka, ina ƙaunar ka, ban son naga kuma wata ta karɓe ka. Alkamis, zan iya mutuwa idan har ban same ka a matsayin mijina ba. Alkamis, idan ka guje ni rayuwata ce za ta ruguje, domin kwana na ne za su ƙare a cikin duniya." Fatima da ke magana ta ƙarashe da kuma wani irin kuka mai cin zuciya. Zuba mata ido yana kallon ta yi yayi ta ɗan ji yayi ta ɗan bashi tausayi, amma kuma wani ɓarin zuwa haushinta ma yake ji. Tsawa ya daka mata wanda sai da ta firgita, ya ce, "Wai ke dabba ce ne? Eh? Ko ke matata ce ne? Kuma ma idan ke matata ce, an gaya miki Alkamis naki ne ke kaɗai?" Cikin dakiya da kuma zafin zuciya da na soyayya Fatima ta ce, "Eh, Alkamis nawa ne ni kaɗai, kuma dan ni ne aka halicce shi." Cike da tsana da jin haushi Alkamis ya ce, "To tashi ki fice min a ɗaki da ƙiƙiya jahila mara tunani." Fatima ta zuba masa ido tana kallon sa, wani irin wutar son sa ne tana ƙara ruruwa a cikin zuciyarta. Duk wannan cin mutuncin da kuma cin zarafin da yake mata ba taɓa ganin laifinsa. Hasali ma idan wani yana zagi ko kuma cin zarafinsa, haushinsa take ji ko ma wane ne. Tsawar da ya daka mata ce ta dawo da ita daga tunanin da ta yi, ta kuma take kuma ta yi da sauri ta fice daga falon tana kuka, daga shagon tana kuka. Tana fita Alkamis ya ja tsaki tare da kuma zama akan kujera yana furta, "Stupid girl kawai." Haka Fatima ta tafi tana hawaye, zuciyarta na daɗa tunzurata game da soyayya Alkamis kan ta ci gaba wata rana za ta ji daɗi da ta wajensa. To a gidan su Fatima kuwa, bayan baba ya dawo nufi ɗakin mama mahaifiyar Fatima da yake yau a ɗakin ta yake. Haka yasa Inna Habiba ta yi musu sai da safe ta miƙe ta nufi ɗakin ta. Ko da ta shiga sai bata ga Fatima ba a haka, alhalin kuma da ta san tana ɗakin ta, zuciyarta ta bata ko ban ɗaki ta shiga. Hakan yasa ta zauna bakin gado tana jiran shigowar tata. Ganin shirin yayi yawa ne yasa Inna Habiba miƙiya ta fito don ta duba ban ɗakin ta gani ko lafiya, don shirin yayi yawa. Fitowar daga ɗaki ke da wuya kam sai ta ga Fatima ta shigo tana kuka cike da tashin hankali. Inna Habiba ta isa gabanta ta riƙe hannun nata tana cewa, "Fatima, lafiya? Me yake damun ki ne? Wa ya taɓa min ki kike kuka?" Duk waɗannan tambayoyin ta jero mata su ne.
Kuka Fatima take har da shishsheka, wanda kuma hakan ya ɗaga hankalin Inna Habiba. Gashi kuma Fatima ta ki ta faɗa mata me ya same ta. Maman Fatima fitowa ta yi ta gani domin kuwa ta ki magana. Inna Habiba ta faɗa cike da kuma ɗaga murya sannan don su ji ta. Ai kuwa suka fito ita da Abba. Ya Umar ma da ya shigo gidan yanzu ya ƙarasa inda suke yana tambayar lafiya. Inna Habiba ta ce to ai ku tambayar mana, ai ku zan tambaya ita. Okay, ai ku tambaya mana ita mu ji abin da ya sa ta kuka. Mama dai ba ta yi magana ba domin ita abin Fatima fa ya fara bata haushi sosai. Shi kuwa Abba tambayar ta ya shiga yi, amma dai ta shiru sai kuka kawai take yi. Ke wai dan ubanki ba magana ake miki ba, kika yi kunnen uwar shegu da mutane. Fatima ta ɗan tsagaita da kuka amma hawaye na zuba. Ta harari yaya Umar ɗin sannan ta dubi su Abba ta ce ba Alkamis ba ne? Cike da fargaba da tsoro maman Fatima da Inna Habiba suka tambaye ta me ya maki? Wani abin ya maki? Girgiza kai Fatima ta yi kafin ta ce to ba shi ne ba kawai. Sai kuma ta kasa ƙarasa domin kar su zage ta. Ita ma domin kuwa cewa za ta yi ta ga mace a ɗakinsa. Wani mari ya Umar ɗin ya ɗauke ta da shi wanda ya sa Fatima ta sunkuya ya ɗora da cewa ba za ki magana ba kike wani inda inda ko ya nuna miki halin nasa ne. Dam ƙirjin Fatima ya buga jin kalmar ƙarshe da ya Umar ɗin ya faɗa, kenan yana nufin ko ya taɓa mata jiki. Allah ya sauwaƙe, ta faɗa a ranta. Ganin Fatima ta shiru ne tana zazzara ido yasa ya Umar ɗin ya fusata ya shiga dukanta yana tambayar ta. Ihu take tana cewa Abba, Inna Habiba, ku taimaka min zai kashe ni. Kafin su yi hanzarin ƙwace ta ya Umar ya buga kanta da garu, ai kuwa kanta ya fashe sai jini. Kun dai san sarai mai sunan Umar akwai zafin zuciya. Ganin aika aikar da ya yi ne sai kuma jikinsa ya sanyi, suka rufa a kanta suna mata sannu. Umar, kaga halin da ka jefa yar uwar taka ko a ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna Habiba ta faɗa tana hawaye. Ita kuwa maman Fatima ɗaki ta koma saboda kara. Abba ya dubi Inna Habiba ya ce Habiba, da koma mayafinki mu tafi asibiti. Da sauri Inna ta shiga ɗaki ɗauko mayafin, shi kuwa Umar ya fice da ɗan taro abin da za su hau ɗin. Kafin su fito har ya Umar ya samo musu ɗan adaidaita sahu. Da haka suna fitowa kam suka hau suka nufi asibiti. Zuwan suke da wuya aka karɓe ta saboda ta ɗan jigata sakamakon jinin da ya zuba daga kanta. Sai da aka yi mata allura sannan aka yi mata treatment ɗin wajen kafin kuma a rubuta magunguna su je su siyo. Sannan kuma suka biya kuɗin asibitin aka sallame su. Haka suka nufi gida, ya Umar na ta mata sannu domin yana matuƙar ƙaunar ƙanwar tasa. Halinta game da kuma Alkamis ke haɗa ta da shi. Ita kuwa Fatima ko kallon su ma bata yi ba. Ko da suka kuma isa gida suka zauna sannu kawai maman Fatima ta fito ta mata ta koma ɗakinta. Mama na, ki faɗa min menene Alkamis ɗin ya maki kika dawo ɗazu kina kuka? Wasu hawayen suka taron ma Fatima ɗin, da haka sai ta shiga faɗa a Abba duka abin da ya faru da ta je wajen Alkamis ɗin, amma bata faɗa masa macen da ta gani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mama na, me yasa ya ba za ki rabu da wannan yaron ba? Eh, haba mama na, Abba ya faɗa. Fatima ta ce to Abba, ni fa ban ga laifin Alkamis ba, da haka kar ma ka ɗora masa laifi, ni ce duk na ja da ban je da wuri ba. Subhanallahi, ya Umar ya faɗa, wai me ke damun Fatima ne a ƙwaƙwalwarta? Inna Habiba ta ce to ai banda abin Fatima, kin taɓa ganin mace tana zuwa wajen saurayi zance? Eh, ai sai dai saurayin shi ya je ko? To ina Habina, ai wata soyayyar ma ta fi gaban haka. To bari dai mu ci gaba. Ya Umar ji yayi dai ba zai iya ci gaba da sauraron Fatima ba game da waɗannan shirman nata, don haka ya tashi ya wuce zuwa ɗakinsa don dama dare yayi. Abba ya miƙe yana cewa Allah dai ya kyauta, sai da safe. Inna Habiba ta amsa da amin. To Allah dai ya tashe mu lafiya kuma. Amin, Abba ya ce sannan ya wuce ɗaki. Inna Habiba ma suka tashi suka shige nasu ɗakin. Kai yanzu saboda banza ne kai a ce wai kana tare da mace wacce take maka irin wannan son ba, amma kuma wai baka taɓa buƙatar wani abu a wajenta ba. Maman Alkamis ta faɗa tana kallon sa. Maman Alkamis Ramatu kenan, yar duniya mace ce kuma wacce ta san duniya iya saninta. Alkamis ya ce to mama, me kike gani zai nema a wajen wannan zan nema a wajen wannan yarinyar? Kuɗi mana, ba su ne masu gidan rana ba, ai duk abin da zaka nema bayan kuɗi zai bi.
Mama Alkamis ta faɗa tana wani kashe ido wanda haka yake tamkar sararta ce. Dariya Alkamis ɗin yayi da cewa, "Mama, ƙanwarki kwanyarki tana ja. Kin kawo shawara, za ta zo za ta ci kuma ubanta ne." Mama Alkamis ta shewa ita ma da cewa, "To banda abinka, ai mun ga jiya mun ga yau, sai kuma saura mai to yanzu aka fara kenan." Turƙa shi. Zaune take cikin falonta tana kallon wasan kwaikwayo da ake gabatarwa na gidan danja da ake gabatarwa a tashar Arewa 24. Gabaki ɗaya hankalinta yana wurin kallon, ta mamanta da cewa ta ɗora girki a kicin ɗinta. Ƙaurin da ta fara jiyowa ne ya sanya ta ta miƙe da saurinta ta nufi kicin ɗin. Kashe gas ɗin ta tana kuma ƙoƙarin buɗe tukunyar domin ta san miyar ganyen ta ƙila ta ƙone, sai dai ta canja wata. Amma sai ta ga akasin haka, miyar ta lafiyar ta ƙalau, sai dai abin da ta gani ne ya sanya gaban ta wani irin mummunan faɗuwa. Gabaki ɗaya an cinye kifin da ta zuba cikin miyar. Ni ɗaya ce fa cikin gidan nan, to waye zai aikata mana haka? Kai a'a, sai dai idan dai ni ce na manta ban zuba kifin ba. Jidda ta faɗa cikin zuciyarta tare da ƙoƙarin buɗe ma'ajiyar nama da ke cikin kicin ɗin. Babu kifi guda biyu, to hakan na nufin ita ta dafa kifin. Amma kuma abin da mamaki, ta zuba kifi cikin miya kuma yanzu kuma ta zo ta iske an cinye shi, to ko dai narkewa yayi a cikin miyar? Jidda ta tambayi kanta. A hankali ta rinka motsa miyar tana kuma duba ko ya narke ne, amma a banza domin babu ko ƙwaya ɗaya a cikin miyar. Idanun Jidda ne suka sauka akan wani plate da ke gefenta, duk miyar alama an ci wani abu. Matsawa ta yi kusa da plate ɗin domin ta tabbatarwa. Ƙwayoyin kifi ne da kuma sauran tarkacen alamun a cikin plate ɗin ne aka ci kifin. Me ke faruwa da ni ne a 'yan kwanakin nan? Haka fa jiya na dafa abin kalaci na ga an ɗiba an ci. To ko dai ɓeraye ne ke yi mani wannan abin? To in dai ɓeraye ne, ai babu iya ɗibar abinci, ba sa iya ɗibar abinci har su zuba a wani guri su ci. Cike da tsoro ta mayar da plate ɗinta ta ajiye gefe, ta fara ƙoƙarin fitowa daga kicin ɗin. Har ta kawo bakin ƙofa kuma ta ji ƙarar faɗowar plate ɗin. A gigice ta koma domin ta san ita dai ta kusa ajiye plate ɗinta ba tare kuma da ta saka ran shi ne ya faɗo ba. Plate ɗin abinci ne dai ta ga yayi ratsa-ratsa, wani sabon tsoron ne ya dira a zuciyarta, don haka da saurinta ta juya za ta fita. Sai ji ta an sake jifa da wani plate ɗin. A wannan karan bata juyo ba kam, a guje ta shige falonta tana mai sauke ajiyar zuciya. Na yadda cikin gidan nan akwai aljannu, in ba aljannu ba waye zai yi mani wannan abubuwan da ake min cikin gidan nan? Jifa yanda kwa ake ta bani tsoro. Ba bari Yazid ya dawo, ni kam ba za ni zauna ba, ko dai ya canja mani gida ni ko haya ma ce ma dai na amince ya kama, in kuma ya ƙi yarda to dole ne in tafi gidanmu. Rufe bakinta ke da wuya ta ji an fara buga mata ƙofa. Agogon ɗakin ta kalla ƙarfe 6:40. To waye wannan domin ta san ba Yazid ba ne. Tamkar kazar da ƙwai fashewa a cikinta haka ta miƙe tsaye tare da nufar ƙofar da ake bugawa tamkar za ta karya, kamar tamkar za a karya ta. Waye? Jidda ta faɗa da ƙarfinta. Shiru, ba a yi magana ba sai faman buga ƙofar da ake yi kuma tamkar za a karya ta. A fusace ta fara magana. Wai wane ne, wani mara hankali ne da zai yi ta bugun ƙofa a yi magana kuma ya yi shiru? Wannan wani irin hauka ne wai? Cewar Jidda rai a matuƙar ɓace, tamkar ɗaukewar ruwan sama haka aka daina bugun ƙofar. Don haka juyowa Jidda ta ana gab da shiga cikin falon ta ji an ɗauki bugun gidan da ya fi na farko. A zuciyar Jidda ta tunkari ƙofar tare da buɗewa domin zuciyarta ta gama faɗa mata cewa almajirai ne ke nema su haukata ta. Ko da ta buɗe gidan wayan babu kowa, jinin jikinta ta sha tare da kuma kwance gyalen jallabiyar da ke saman kanta ta yafa ta leƙa waje, nan ma wayan babu kowa. A gigice ta mayar da ƙofar gidan ta rufe tana mai kuma dafa gabanta da ke dakan uku uku da sauri kam ta fara ƙoƙarin barin gurin, sai dai mai kam ji ta ya an ci gaba da bugun gidan babu ƙaƙƙautawa. A guje ta shige falon jikinta na kyarma domin wani al'amari ya fara shalle tunaninta. An ɗauki mintuna 5 ana bugun gidan kafin a daina. Can kuma sai wayarta ta ɗauki ruri tamkar kazar da aka jefa da gishiri aka kuma haka kuma Jidda ɗin ta ɗauki wayar, sai dai mai ɓoyayyen namba ta gani, kasa ɗauka ta har sai da kiran ya yanke. Wayar ce ta sake ɗaukar ruri, don haka ɗauka ta yi tare da kara ta a kunnenta. "Gani nan zuwa," shine abin da Jidda ta faɗa tare da ajiye wayar.
Shine abin da Jidda ta ji an faɗa tare da ajiye wayar. To amma me ya sanya don yanzu zai kira ta har sai ya ɓoye lambarsa? Gudun kada ta sake wani laifin kuma ya sanya ta miƙe ta nufi buɗe gate ɗin, domin a tunaninta da motar ya dawo. Sai dai mai shi ɗaya ta gani a tsaye yana haɗa hannuwan shi a ƙirji yana aika mata da wani irin kallo wanda ya sa gabanta yin wata irin mummunar faɗuwa. Turƙa shi. To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike maku fatan alkhairi a kowane lokaci. Bisalam.